Daga farkonsa har ƙarshensa tauhidi ne. Rububiyya, uluhiyya, asma'u da sifatu dama na ciki. Amma dai wannan musamman ibada, ɗa'a, uluhiyya kenan. Ba ɗaki ne da ake zuwa ba ko mutum ije da shirka neman buƙatar duniya ko gasa ta kai shi, duk wanda gasa ta kai shi ba aikin hajji je ba. Ya yi shirka da Allah. To abubuwa ne. A gurguje, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Allah ya halicci halittu don su yi masa da'a. Ya umarce su da su kaɗaita shi da da'a. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah. Shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya gare shi fi rububiyyatihi. Kuna iya gyara rububiyyatihi wa ilahiyyatihi. Ha'un ha'un da babu. Fi rububiyyatihi wa ilahiyyatihi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah. Annabi Muhammad jakada ne na Allah. Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga gaba ɗayan bariyatihi, halittunsa. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa da sahabbansa allazina saru ala nahjihi, wanda suka ci gaba da tafiya akan tafarkinsa, suka yi riko da sunnarsa. Allah ka daɗa musu aminci amincewa. Bayan haka jama'a, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu gabatar da ibadodinmu duka da'a ga Allah. Mu fasani annahu khalaqakum li ibadatihi, ya halicce ku, ya halicce mu domin mu yi masa da'a ne kawai. Bai neman mu bashi abinci ko wani abu, shine asali ma razzaku. Yace wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Ban halitto aljanu ba da mutane sai don su yi masa da'a, su kaɗe tashi da da'a a ibadodinsu, kai har mu'amaloli na yau da kullum sai da ikhlasi. Wa bidhalika amara Allah jami'al khalqi, wannan yasa Allah ya hori dukan halitta. Yace ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, jama'an duniya kaf, farare da baƙaƙe, ku yi da'a ga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum, ya halitta ku, ya halitta na kafin ku, la'allakum tattaquna, don ku samu takawa. Wanda da takawa ne kaɗai ake shiga aljanna, da takawa ne kaɗai ake karɓar aikin mutum. Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, wanda ya sa muku ƙasashen fiɗa, ai ta kara kai na kai. Was samaa bina'a, sama ginanniya ba ta ɓantalwa. Wa anzala minas sama'i ma'a, gashi ya saukar da ruwa daga sama, a sha ai shuka, mutum ya ci, dabbobi su ci. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, ya hiddan muku da nau'in 'ya'yan itatuwa abinci gare ku. Rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Wal ibadatu la takunu ibadatan, ibada ba ta zama ibada illa ma'a tauhid, sai an haɗa ta da kaɗai ta Allah. Kama anna salata la takunu salatan illa ma'a tahara, sallah ba ta zama sallah sai da tsarki. Fakama anna al-mutatahhira idza ahdatha batalat salatuhu, kamar dai yadda ka san mai yake da suna mai sallah mai tsarki, hadasi, tsarkinsa ya karye. Hadasi ko kabasi, musamman dai hadasi, baulu da maziyu da wadiyu ga ido da rihu.
Fakadhalika al'abidu, haka nan duk mai da'a ga Allah. Kana ibada kawai kwatsam shirka ta gitta a ciki, ibada ta rushe. Idza asharaka batalat ibadatu. Sallar nan yanzu da zaka zo sallah saboda wani, sallar ka ta shiga tambala tabala. Kada ya zan aure ɗaurin aure ya kawo ka. Sallah ta kawo ka. Sai a gitta a zo a ɗaura aure in da ɗaurin. Amma ba ɗaurin aure kawo ka ba. In aka ce za ka zo juma'a saboda ɗaurin aure, ai ta ɓaci. Sallah ita ce asali. Kamar in za ka Madina, masallacin Madina za ka je, ga ka ga annabi sai ka gaishe shi, amma ba ka tafiya tun farko daga nan da niyyar zuwa gaida annabi. Sallah ta kai ka. An taqula nafsun, dan kada wayi gari mutum ta ranar da cewa ya hasarata ala ma farratu fi jambillah. Ya baƙin ciki na na yi asara ɓangaren Allah, na rage darajar Allah. Na rage darajar Allah. Ai wanda ya zo masallaci saboda bashi ya rage darajar Allah. Wanda ya zo masallaci saboda ina neman taimako, taimakon na mutane. Sai dai ka zo neman taimakon Allah a masallacin, ka gaya wa Allah, Allah an ga halin da nake ciki. Eh, ban ji ba? Eh, yayi?
Kuma masallacin da ya yi zuwa daban, kuma ga ɗaurin aure an gaya mai a wani masallaci. Sai ya ce bari ya je wancan masallacin
Gaskiya na ji rabi, ban ji rabi ba.
Wai mutum ne ya niyyar zuwa masallaci.
Eh.
Masallacin da ya niyyar zuwa kuma za a ɗaura aure a wani masallaci.
Eh.
Sai can wajen ɗaura auren.
Ya yi niyyar zuwa masallacin. Oh, ga masallacin da yake sallah. Shikenan kuma sai ya fasa ya tafi wancan saboda ɗaurin aure. Ai kaga ya raba kansa. Akwai shirka a lamarinsa. Ya sa wani Allah a ciki. Tunda da niyyar sa sallah ba wurin Allah je ba. Ɗaurin auren ne ma babban. Wallahi akwai matsala. Ne dai ka fasa ka ce to lallai yau juma'a ka dama nan za ka zo kai juma'a, ka zo ka tar da ɗaurin aure sai ka tsaya addu'a, amma burin ka ɗaurin auren. Hmm? Ban ji ba? Ya ƙare tambayan kenan? A bai ƙare ba.
Shi kenan tambayar dama. Amma mutum ya yi niyyar zuwa masallacin Juma'a, amma kuma inda ya so ya je ya sallah a wurin kuma sai aka gaya mai ɗaurin aure a wani waje. Sai ya tafi can don ya sallah a can ya samu ɗaurin aure.
Shi ne ɗaurin aurensa na ƙasashe, sallar juma'a na ƙasashiya ce. Ko zuwa wurin shugaban ƙasa ai ba ka haɗa shi da ganin minista. Ko? Ba duniya ne a banza za gane? Ka je shugaban ƙasa ya baka ka je ka gan shi, kuma kana da tabbata ka ce to bari in je in gan shi alabashi daga nan ga minista. Ana juma'a ne mutane fa ma qadarullah haqa qadarihi. Girman Allah ya wuce haka. To wannan in ba don ma al'amari ma mutane ɗaurin aure fa mutum biyu sun isa. Mutum biyu suka haɗu suka ɗaura aure adalai ta isa. Shahidai adalin ga wakilai ga waliyai, mutum biyu shaida sun isa. In ga ana tattara jama'a to mutanen banza ne suka taru da yawa. To tun da babu adalai a ciki a tarkato da mai tsarki da mara tsarki. Su zo su yi shaida. Dattawa biyu adalai suka taru suka ɗaura aure yayi suka yi shaida. Ta kalli auren Abdurrahman bin Auf. Annabi ma bai san an yi auren ba. Ya ga lalle ne a hannunsa. Ce me haka a hannun kai? Ce aure ne. Bai masa faɗa ba, za ka yi aure a gari na ban sani ba. Kuma baƙi ne. Aka ce to yi walima. Muna ɗaukan abin da ba ibada ba ibada. Me isa kake ganin yawancin masu ɗaurin auren suka zo akwai alama addini tare da su? Mu uzami ba alama addini da su, kowa ya tsaya na ɗaurin auren. Ana gama sallan zaka ji an bugi ha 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 ha, sai ana don Allah ku dan tsaya, don Allah ku dan tsaya. Dattawa masu hankali sai an sa mutum ya tsaya na mutum ya tsaya, dan Allah rage murya, dan Allah rage, su ba su san ma masallaci suke ba. Ba alaman addini a gare su.
Ni a kullum duniya na ta tunani yadda zan cire ɗaurin aure na masallaci. Saboda menene? Ba alaman yana rage tsoron Allah yadda fiye da yadda baka zamani. In an taro a taro a gindin filan nan, ai ihu, ai ihu, a koma gindin filan can ai dariya a tafa, a koma can ma ai dariya a tafa. Ce kai, an yi kada mu yi dalilin halakan mu a lahira. Baka halaka ba a can, ka zo ka halaka a banza. A ɗakin Allah ɗaga murya na haifar da duhun kabari. Zamani zai zo, ƙarshen zamani mutane za su zo masallaci ba abin da ke sa sai ihi ihi. A taro nan ayi halka, a taro nan ayi halka, a taro nan labarin su duniya. Duniya, duniya. Muna kumbura abin da yake ba na yanzu zaka iske mai zuwa ɗaurin aure ainihin ka gani yanzu zama zuwa kafin a yi sallah, kafin a kira sallah, ba akwai wani kyauta da ke badawa ba. In ma na raƙumi wa in ma mai zuwa ɗaurin aure sai wajen biyu zai zo, na je dai in samu. Addini baya gaban shi. To wallahi haka.
Wannan abin tun da haka ne gaskiya ɗaurin aure a masallaci.
A yanzu dai wannan magana ce kawai ka san barin abu irin wannan in ya kafu, to masu tafiyar da abin suka san yadda za su tafiyar da shi. Ba za a dakata mutane ba cewa to yanzu a tsinke shi gaba ɗaya, asarar da za a yi. An riga an samu wata tarbiyya ta riga ta nuna. A gabanmu aka dawo da abun haka. Kuma an yi ne da niyyar rage bidi'a, to ta baro gida ta dawo cikin masallaci. Har ɗaurin aure irin wa'anda za ga akwai masu kalangu riƙe da kalangunan su a gefe. Ba akwai ran da muka ɗaura wani aure ba a nan, ana gama ɗaurin auren ashe na sojoji ne, ana ce assalamu alaikum kawai sai suka fara hura badujala ga sarari. Suka diro ƙasa aka fara fareti, sai da aka tani ce a a a abun da za mu yi mana kenan shine surukin su ya tashi yana kuka i kansu. Suna cewa ba wanda ya sai hana su. Mabar irin wannan ta ci gaba da zama cewa za ku tafi gida ga ɗaura auren. Abin da ya rage in ba mai da hankali ba, wata rana a masallaci sai an ce Allah ya zaunar da su lafiya, yi amin da kalangu. Ba haka ake a gidaje ba. Idan ba mun fito, in za ku yadda mu fito mu jan ido mu kashe wa'annan abubuwa, to shikenan za a ci gaba da yi. Domin dole a saba mutane, ba za bi abin da suke so ba fa. Ba zai yiwu ba sharhol yadda muka ba hanota a gida mu zo mu dawo da ita nan. Ko a gidanka aka irin wannan ya ce kai gidanka ga yadda yake. To a zo kuma masallaci? An kore mu fa kenan. To kada mutum ya ce ma me ainihin ma faratu fi jambillah, sakaji da wajen girmama Allah. A wannan ka duba akwai nau'in naƙasa Allah, naƙasa darajar Allah, tara Allah da wasu bukatu. Duk da muna maganar aikin haji, amma dama cewa aka ce ai ƙa'idan aikin haji a can ake nemo ƙa'idojin duniya wadda za ta tafiyar da addini na duniya. Shi aikin hajjin da za ka ji ai sai kamar ka ce a aikin hajjin nan da barin sa aka yi ma. Mutane za ka je aikin hajjin ka rasa ma kai menene ma kai mutane abun ran tsawo. Kai kanka ana magana aikin hajji sai ka so ka sake. Daga hajji da kai kai da dai da dama da na sake. Fashirku la yasihu ma'ahu amalu. Shirka la yasihu amalu ma'ahu, aiki bai inganta tare da shi. Wala tuqbalu ma'ahu ibada. Ba a karɓan ibada tare da shi. ولهذا كثيرا ما يأتي الأمر, da dama lamura sukan zo bil ibadati maqaruna bin nahyi an shirki. Da an ce abauta wa Allah sai ce to fa banda shirka. Kama fi qawlihi ta'ala wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Haka za ga ayoyi. Wani ayan za a ce ibudullah, kamar yadda kowanne annabi sai da ce mutanensa ai ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Ai ma'ana la ilaha illallah ne. Ibadallahi Inna Allaha shar'a lana hajja baitihil atiq. Allah ya umarce mu ziyartar ɗakinsa mai alfarma. Rukuni na biyar. Falinatadabbar ma fi hadha hajji. Wannan hajji da aka yi umarni da shi, mu fa tsaya mu kalla da kyau. Ba fa yawon shaƙatawa ne ba. Ma fi hadha hajji min mazahirat tauhidi, na siffofin kaɗai ta Allah, wal ibti'adi an shirki. Hatta yakuna zalika darsan amaliyan. Ba a rubuce ne ba, da za ka je akwai ana faɗin maganganu iri wani yana son a ce masa bokansa zai ce ba za ka yi kuɗi ba in ka je aikin hajji sai ka shafa ɗakin hajji kashin. Wani kuma ya kulle kashin. Abubuwa za ka dinga jin sosai dai da yake ba a rubuce ne ba, to watsar da su zai sauƙi. In ka ce ba kyau zai sauƙi, amma da a rubuce suke to dole sai an tsaya an yi jan ido. Amma shirkuna da ake a wurin ai la tu'addu. Kuma dole ne ko ne mutane su tsarkake jama'ansu. Can su yi fama da na can, mu mai fama da na masu tafiya aikin haji. Ka sani ibada ka je ne ka kaɗai ta Allah, ka cire miliyan 3 saboda Allah ya yarda da kai. Hatta ya kuna zalika darsan, inda aikin hajji nan zai zama darasi daga dukkan mu'amalolin duniya. Amaliyan na tarassamu bihi, da shi za mu zana doka fi kulli ibadatina. Yanzu ko maganin da ake je Allah ka taba gani? Ka je aikin hajji an ce a zo a ɗaura aure? Ka ga ma limamin tukuna? Zuwan ka nawa? Sai zai nuna wani. Ka gani? To kago ya kamata in ma za a yi mu take mun ji ana iya yi abu na, amma dai a ce a gama aikin hajji ƙwace ga sanarwa. Assalamu alaikum, muna da wa'azi a wuri kaza, muna da walima a wuri kaza, muna da walima a wuri kaza. Ana gayyan saukan karatu a wuri kaza, ana gayyan saukan karatu a wuri kaza. Muna da kaza da Shehu wani da Shehu wani da Shehu wani. Ka taba gani? Ibada ce ga wai ga ta nan tsagoran ɗinta. Ka yi ibada kafin ya zo liman ya zo, shi ma ya sauke ibada da ya sauke, ya aje, ka sake ɗora ibada, shi ma ɗora ibadarsa.
Idan na fahimci ka sanar da irin kamar ɗaurin aure da wasu abubuwa.
A wannan tarkace ai dama mala ai tuntuni babu su. Kai dai mutum ba hankali dai za mu san yadda za mu yi. Inda misalin dai a zo a nitse a yi menene, masu mutunci dattawa su shigo da daraja su da menene, in an yi wasa ba za gani kyamara ma zai zo da ita ba. Akwai ran da muka zo za mu sallar gawa fa, wani kawai sai ya ɗare nan. Zai ɗauki hoton gawa ya je kai sako. Wani ne mai turo shi tuku. Za mu yi sallar gawa za ku ɗauki hoto? To ba za ku nuna a tu'allimuna Allah bidiniku? Shin shi ma wannan hoton in ka ɗauki hoton za ka tura wa Allah? Allah an yi sallah kaga sallah gata a tura masa hoton? Za a binne a ɗauki hoton mutumin da yake neman a yi masa gafara kawai. A gaban shi lokacin na duniyan nan gaba ɗaya ta kulle masa. Ya fi murna da masu yi masa kuka. Suna kuka Allah jikan wane, suna kuka Allah jikan wane, ko ana ta dariya za a ɗauka ma a gama a dinga nuna jama'a. To an nuna me zan ku ce so Allah ka gani jama'a da suke son shi mu yi masa gafara. Shi Allah baya gani. Can mai da wuraren bautan Allah kaman wasa. Dattawa kaman da mutunci, malamai kaman da addini ba addini. Gaban fa Allah muke. Gaban Allah fa, yau ka duba ko gaban sarki in ka je ka irin wannan abun wannan hayaniya. Ina jin ko gaban sarki za je sai dai mai kyamararsa. Amma wasu ko ɗan jarida za su sa kayan kurtunsu a aji. Sai dai daga ba a lokato ko za a cawa ba a ɗauka sai wanda ya da shi. Kaga an yi wani tsit malam. Ba ka jin ɗaya na magana. Sarki na magana kai magana. Ta kira ta a liman ba yadda za a liman ba yadda kai ina ya zo ne, wani ya zo ne ko bai zo ba. To a kira shi mana. Duk a cikin masallacin mu. Duk kun je aikin haji kun ga yadda ake.
Ai ba addinin su daban ba, addinin mu daban. Maza ba ne muke daban-daban. A galabiya ka ce alal aqalla su Hanabila ne. Mu Malikiya ne, amma duk lamari ɗaya ne. A sallah ba mu da bambanci, a menene ba mu da bambanci, illa wasu ‘yan abubuwa kaɗan da akan samu ɗan bambanci wajen fahimta. Wa nahnu idza tadabbarna al-yau, idan muka tsaya muka duba da kyau ta'asisa hadal bai yau daga kafa ɗakin. Kaga an ce kafa ɗakin Allah, kaga ko masallaci a unguwanku, ya kamata duk masallacin da za a kafa a nemi yaya kafa shi yake. Tun kafa ɗakin wajadnahu gada ussisa ala tauhid. Ko masu gini me suke cewa? Ibrahimu da Isma'ilu alaihi wassalatu wa suke cewa rabbana ta menene ja'alna albayta ba wannan ba. Yayin da aka ce ana kafa ɗakin suna rabbana taqabbal minna. Idh yarfa Ibrahim alqawaida min albayt. Lokacin da ake sa foundation kawai a wani ke ce rabbana taqabbal minna. Rabbana taqabbal minna. Yau ko harsashin masallacin ake sawa ana menene dariya ake ta tai. Kila ba shugaban ƙasa ko a ba limamin gari kaza ko a biya ya ce in gubulo sa a ɗora masa to ɗan tattaɓa ka tattaɓa sai ya sa ya sa ya sa ya sa. Ana ɗaukan hotuna. Ana ta dariya, duk wanda ka fiska sa dariya yake. To irin wannan masallaci me zai haifar? A ba saboda ziyara ke zama yau haka ke duk littafin da ka ɗauka haka ke. An ayo a wurin sa wannan mutane ne ke, amma tun farko in ka tafi zaka je aikin hajji, zaka je ne da niyyar sallah kaza ɗin nan a Madina. Kana zuwa Madina ko ba abin da zaka fara yi in kai nafila, ai ka gaba da kabarin zaka fara ba. Duk littafin duniya da ka ɗauka na kowace ƙungiya in dai ta addini ce, ban cire ma shi a ni ba sai da suke nasu ba. Amma kana zuwa abin da za a fara sai shiga masallaci ka gaida masallaci tukun, sannan wa? Sannan ka je ka gaida manzon Allah. Bar wannan magana, akwai wani abu a gaba. Tunda da siffa hakkin aika aka ɗauko gaba ɗaya kawai nan abin da ke tauhidi dai ka san me ikai ka Allah ne. Kaman wancan wanda muka yi magana tanadi. In fa baka yi tanadi ba ka je aikin hajji na ka je garari ne. Duk tanadi nan da aka faɗi ba wanda yake mustahabi ne, wajibai ne sai ka haɗa su. Ba kwana mu biyu akai ba, sati mu biyu. To wannan maganan tauhidi ne, ai kaga ba siffa hajji na kawo. A'a, yadda za a kaɗaita Allah a can. Dubi tun daga kafa ɗakin. Tarihin kafa ɗakin yana ba mu tarihin kowane masallaci za mu yi shi, akan haka za mu yi shi. Farkon kafa shi a hadal bai wajadnahu qad ussisa ala tauhid. Kama qala ta'ala wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nas. Ka tuna musu lokacin da muka sanya ɗaki Ka'aba makwararowar mutane. Wa amanan wurin aminci, ba a cutar mutane a wurin. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Ku ɗauki nan inda Ibrahim ya tsaya ku sashi wurin yin sallah. Wa ahidina ila Ibrahim. Lokacin akai umurni, Allah ya turo da saƙo musamman daga can inda ake turo da saƙon zuwa ga Ibrahim da an tahira baiti lit-ta'ifi. Ku tsarkake ɗakin nan nawa don masu dawafi, masu sallah, war rukka'i sujud. Kaga nan almutabadiru tsarki na najasa. Ɗakin nan share shi ake awa 24. Da yake ɗakin kullum sallah ne. Kamar nan kuna zaune nan ne masu shara suke shigowa suna shara a haka. Ina Muhammadu mai kafet. Kafet ɗin ma mun bar masa shi kaɗai ne. Ana haka ina ka gana kana shara ɗaki kamar yadda yi maka a lokacin Ramadana. Awa 24 kullum mutane ce haka za ka shiga. Sai dai mushkilan baka shirya wa mata masu maka shara a cikin mata ba. Haka za ka shigo kai kana so wani ɗan ƙaramin datti yana ɗaukewa riƙe huɗu bakka an ko ba haka bai janye. Fensir ɗin ka riƙe a hannun ba haka bai janye su ya kai bango, wasu sun yi nan haka, wasu sun yi nan haka, ba sai kun tashi ba.
Tun da na je habaji nake roƙo Allah, mu ma Allah samu kai haka, mu ma Allah samu kai haka. Sai dai amma dan injin mu guda ɗaya. Inda gode wa Allah. Ga su injinan baka jin labarin wannan ya mutu wannan a'a, injina ne wadatattu. Kuna zaune kawai aiki ake. Kuɗi ne yanzu da muka san kai ashe kuɗi ake kashewa. Gwanjo muke saye sabon bai da auki, amma yanzu na 100,000, 150,000, 90,000. Ga wani nan yayi rara 90,000 ku saye shi, wane ne? Injin ya kusa 10 yanzu. Ya kusa 10. Wani aiki bai wani wuta ta ƙone shi. Wani kwana kaza wuta ta ƙone shi, sai a je a sayo wani. Me za mu yi da kuɗin mu? Na wannan sharar ne mu ga masallacin yana zaune ta inda mutum zai iya shigowa ya yi sallah ba zai ji warin wani abu ba. Sun ce wannan kafir ba a sa tsintsiya. Ba da haka ba muna da dakarun tsintsiya. To amma an ce ba za a sa ba daidai wannan. Da haka nan shikenan a sa, za mu ma za mu yi wannan, amma ɗan guda ɗaya ne. In ya suma aka tafi gyara a sayo wani a haɗa da sumamin. Hidiman gyara ɗakin ba hidiman amfani da ɗakin ba. A share shi ke. Bayuka idan ka je kai wanka kai a sai ga kaman kai nafila wata kwana. Ko? Nan bil Allah ya sa wata rana man ko kuma da bayukan ku haka. In an yi bayi an gama an abuna an wanke, in ka shiga ciki ce bari nafila kafin in yi ba kai nafila tukuna sannan ka koma kai. Amma fa ba a yi, ba na ce ne ana yi ba. Kada ku yi mummunan fahimta. Ban ce ba. Amma na ce dai kaman kai nafila. Ƙanshi ike. Ga ruwa ga wane ne. Kuma kana fitowa kila ga wani a tsaye sai ya sake shiga ya daɗa goggogewa. Idan gefe ya tsaya ga sunan ma'aikatan bakasa. Ka shiga ka dauna in ma ka ba abun bai ce maka ufa bai ce kai malam haka ake wurin kazanta so ko kawai daga ina kake? Yi abun ka fita. Ya zuba ruwa ta ko ba kuma ya zuba ruwa ya feffesa na fesawa ya goggoge goggoge ya zo ya zauna da abun da ina jira kuma lada ake nema. Mu kuma sai dai mu biya bukatun mu. Bayi mun kashe ko ai sai gyaran Allah. Wannan wankin bayi da kuke ina ba irin na can ba. Yau bayin kuma ina kai kama kafan can. Bayin ma yafi masallacin. Kila da za a kiyasta kuɗin bayin nan yafi kuɗin masallacin. To haka, amma dai mu je zuwa a kwana a tashi. Da sansomi za ku yi irin wannan masallacin ko ba mu da rai. Saboda haka nan a tsarkake waje, ba ka ganin wani tsumma, ba ka ganin wata buta mai dotti, ba ka ganin to ina ma za ka ga butar. Ba ka ganin kaza. In ka kuskura ka ajiye jakakka na awa ɗaya to ka neme ta kwata a bola. A ba ka je musu kaya. Tun kafin a fara maganan bom maganan kaza ce kana zuwa da jaka ce tsaya nan me ya ciki, ba ma maganan me ya ciki ba je nan. Ba a ko tambayan ka me ya ciki. Aje ta can. In shiga masallacin ajiye jakata ce to in ba haka ba tafi. In ko ka ajiye ta kaje ka daɗe kai awa kaza sai ka neme ta a kwata a bola. Komai kyanta. Wuri ne kawai da aka shirya shi ka taka ka zo ka bauta wa Allah a wurin. Ya gyaru. In kana bala'i ko kallon gaba sai. Ka yi zage-zage ka yi bala'in ka ka gama. Jaka dai ba ka shiga da ita. To saboda haka na a tsarkake ɗakin nan daga dotti. Sannan a tsarkake shi daga duk wata shirka. Ka jarraba ka ce za ka kai hoton wani mai gidanka ka makala a ciki. Nala Iliya. Wani mai gidanka da kake so ka je ka ce bari ka makala hoto ko da ɗan gefe-gefe. Kaga inda za ku kwashe. Ba a Allah ya tsare wurin ba maganan shirka wurin. Shine fa amarahuma Annabi Ibrahim da Isma'il anin min bi tatahiril baiti min sa'irin najasati. Wa a'azamuha ashirk. Ai najasar da tafi najasa girma shirka da Allah. Kama qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun. Mushrikai arne duk inda ke najasa ne.
Fala yaqrabul masjid al-haram. Sam kada su kusanci masallaci mai alfarma. Ba maganan ɗakin Allah. Ba da amihim hada. Su zo dai su yi dawafi, su yi ibada a wuri. Ba za a haɗa ba. Sai ga mutane suna tunani wai za a haɗa Yahudanci da Kiristanci da masallaci wuri ɗaya. Ran Juma'a wa'annan su yi sallah, ran Asabar wa'annan su yi nasu, ran Lahadi wa'annan su yi nasu. A sai dai ku haɗa. Amma Allah ya raba. Ba a taɓa haɗuwa. Wannan ya hawai zagi Allah, wancan ya hawai kaɗaita Allah. A zauna a haka, a ku jira abin da zai auku. Ba zai haɗu ba, kwata-kwata. Wa qala ta'ala idh bawwa'ana li Ibrahim makana al-bayt. Ku tunawa lokacin da ka tuna musu lokacin da muka shirya wa Ibrahim wurin ɗakin nan. Aka gama ɗaki, aka ce to ga doka, Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baita lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'a'is sujud. Ka kiyayi bokanka ya baka wani abu ka je can ka ce in ka je kai wannan za ka yi kuɗi, ko in kai wannan za ka ci zaɓe, ko in kai wannan ga maƙiyinka kaza zai mutu, sai dai kai ka mutu. In ma ka mutu shi ma zai mutu, ku haɗu a gaban Allah. Kai ka je gaban Allah kana arnanka, shi kuma je gaban Allah yana musulmi. Ba a baka wani abu ka je cace in ka je can, musamman ɗan adam da bala'in kuɗi za ka yi kuɗi. Ko kana jin haushin wani in ka je can kai kaza da kaza da kaza zai mutu. Ba zai mutu ba sai kwanansa ya ƙare. Idza fa hadha albayt, kenan wannan ɗaki na Allah ussisa ala tauhid. A kaɗai ta Allah wajen da'a. Kaga ba dama a ce maka yi to shikenan ga wata mata nan ka ce kai ne mijinta. Ka yi da'a gawa, da'a ga wani Allah. To shikenan ga wata mata za ka je to babu wanda zai kai ta kasuwancin su ba za su yadda ba sai mai mata, ka ce kai ne matan mijinta. Ke in an yi kira ga mijin ina. Shikenan su tafi zunguye zunguye kai dan adam dan Najeriya. Kai ka san ba matarka bace ba, ita ta san kai ba mijinta ba ne ba. Ka rufe ido ka je ka ce kai ne mai. To ina Allah? Ha, ko dai ba a imani ba Allah nan ne. Shi Allah ne ce ka ayi haka. Mutanen ƙasar sun yi doka ba za a yi haka ba. Sun tsare dokar Allah. Kai kuma ka ce za ka keta ba komai. Wata yarinya ce za su je shargallanta. To shi kenan ba za ta je ba sai da miji. Ya ce to shi kenan in an je kai a samu sai ce maka su zare ma idan suka raina ma hankali. In ka je ka ce wannan ita ce mata, ka ce ba zan yi wata a soke hujja an kan kun daɗe ba ku soke ba, inda kan wannan zan je aikin hajji na fasa. Kuma da abin da kuɗi na. An kuma ba haka ba to Allah ya kiyaye, zan san inda zan fidda kuɗi na. Dole za ku biya ni. In ma lami lafiya wa in ma an karɓi kuɗi na a duniya wa in ma an bakku da Allah. Wannan kuma duwara ya rage nawa. Mutum kake mutum nake. Kawai ka samu matar da ba ta kace ta kace ko kuma a gan ka tsoho a raina hankalinka, baba baba ga wasu ƴaƴa na ƴaƴanka ne. Ƴaƴanka ne. Yanzu kun yi amana da su yaran nan zaka iya tsare duk abin da za su yi sai ka je ka dawo. A nan fa tasha kuka haɗu. Baba yana ƴaƴanka ne. Ai kaza kaza Allah ya saka da alheri. Su bi ka kuna sauka a can su ce to baba kama ga wanka ba ruwanka da mu. Mu tafi harkan mu, ku tafi harkan ku. Dawowa dama gida za a dawo, ba a bukatan uba, ba a bukatan miji. Tun da garin ku haka ke. Don rayin hankali ya ce ma za a zo a tambaye ka mai hukunci. Wannan hukunci a fili yake. Maktalafa fihi isnai. Idan fa hadha albaytu ussisa ala tauhid wa yajibu an yabqa ala tauhid. Kuma lalle haka zai ci gaba da zama akan kaɗai ta Allah ila an taquma sa'a. La yajuzu an yasmaha li mushrikin, bai halatta a ba da dama ga wani mushriki bil wusuli ilaihi ya kai gare shi bi muzawalatihi shirkihi wajen aikata shirkansa haulahu. ولهذا لما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة، أي لوكتين دا الله يشيغ برني مكة مي البركة، دخل المسجد الحرام، يا شيغا مسلاتي مي الفرما وفوق الكعبة Wa haulaha, sama da Ka'aba da ƙasan Ka'aba akwai gunki wajen 360. Duk suna ina? An tsarkake su gaba ɗaya, aka tarkato su aka ƙone. Faja'ala yata'anuha, ya dinga ture su bil qadibi da sanda, yana cewa ja al haqq wa zahaqa al batil. Ƙarya ta bayyana, ƙarya ta ɓata, ƙarya ta ɓata, gaskiya ta bayyana, ko gaskiya ta bayyana, ƙarya ta koma inda ta bullo. Dama asali guri tsarkake ne, babu wani gunki da za a bari aure. Innal batila kana zahuqa. Na'am.
Wannan shi ne kowane gina masallaci a duniya.
Eh, wannan shine manufa. Allah ta'ala ya mai albarka. Abin da ke cewa wannan shine gina masallaci, duk inda ɗakin Allah yake haka yi kamata mu yi shi. Ba a komai a wurin sai bautan Allah. In kana bin wannan ba gashi an kaga mutum yana sai da kaya a masallaci, sai ka ce masa Allah Tabaraka wa ta'ala ka isa albarka a kasuwancinka da kai gaba ɗaya. Duk mai sai da kaya a masallaci. Wanda ya zo yana neman bironsa ko yana neman wasu kuɗinsa a masallaci na jama'a da Allah ko kun ga miliyan 100 na da ya faɗi. Sai ce Allah ta'ala ka mayar maka da su. Duniya da lahira Allah ka mayar maka da su. A ɗakin Allah za ka zo kana neman miliyan 100n ka, ina ruwan wani da kai? Abinda muka zo nema ya fi tiriliyon 100. Gafara muka zo nema. In kana da tiriliyon sau tiriliyon a duniya ba ka samun aljanna. Sai ka bi Allah. Wannan kuɗi sai ka kashe su inda Allah ya tsara. Baka saba ba, idan ka saba riya ta shigo ciki, neman suna ciki, gaba da kai haba amman sauran baka da ladan kawai. Har ka ba ta kuɗi ce ba. Saboda kana haka wannan shine manufan gina addini musu wuri ne na ibada. Sai yasa ai kaga akwai doka, duk da ban kawo ta a nan ba, misalin da masallata ke magana, ana cire duk wanda ya samu taɓuwa a cikin masallaci. Yara ƙanana kaf ba barin yara su zo masallaci, suna hayaniya, suna guje-guje, suna ihe-ihe irin masallacinmu. Wallahi malam muna da zunubi. Wani lokacin ka zo abun ba zai baka sha'awa ba. Dole dai a ɗabi yaron an yadda ka zo da masa yaro masallaci ta inda in ka kalle shi kallo kawai zai nutsu. To haka yaran suke tafiya akan titi suna guje-guje. In suka shigo masallaci sai muga to mu ba su su tafi tsince-tsincen bola ko mu ba su su yi sallah, sai mu rinja da to a ba su. Iyayensu kusan kamar daddu ne, sun yi banza da su, ba ruwansu da su. Ai rana irin ta yau ya kamata duk inda dattijo yake ainihin ya tarkato gidansa zuwa masallaci. Ai ku duba wani ikon Allah ma, sai Allah ya kaddara har tunanin yan boko kai a bawa mutane dama ran juma'a an ba da hoto ku je masallaci. Yan boko ma suna tunanin wannan. An yafe muku aiki ran juma'a, kowa ya je gida ya kwashi iyalansa su tafi wurin bautan Allah. Su je su koyo tarbiyya irin ta addinin musulunci. Me isa aka ce ko liman za a duba sai an duba wanda zai iya shiryatar da jama'a? Hana limanci ba gado ne ba. Limanci ba siyasa ba ne ba. Ba siyasa a ciki, wanda yana da abun badawa kuma yana nufin Allah. Ba sibi kaɗai ba. Masu sibi nawa ba su da amfani. Suna da kaza, suna da kaza, suna da goge akan kaza. Amma in suna yin abin ba fa'idan komai. Waye zai iya fa'idantan jama'a? Jama'a a so kuma masallaci da ba ana zuwa masallaci ba shaf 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 haya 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 ai a gama ai kaman wasan yara an yi an watsi. Ba shine ba. Masallaci nan ne wurin ɗaukar tarbiyya komai girman ka. Shine wanda za a yi abin da yanzu kaga inda a ce wannan duk shugabannin sana kaga za a ɗauki matakai ga aikin Allah, za a rage abubuwa da yawa na shiririta. To haka. Faja'alatil asnamu tahta hawa, gumaka suka dinga faɗuwa ala wujuhi. To tunda itatuwa ne tsaye, in ya ture ƙirji sai ya faɗi ƙasa kingiri. In Allah ne ya faɗi. Wancan ana girmama shi ƙasa ƙasa aka taro, an tara raƙuma, an yi yanka, an yi yanka, an yi ɗauko don mutane su gani, sai sa sandan shi he ture zai faɗi aka kem. Kun gani aikin banza ne. Da Allah dai da bai banni ba. Wancan ma wajen fa guda 100.
Ɗarin guda uku ina sani, har da wasu 60, 360 na ƙololuwan sama je turo shi ƙasa. Duniya na kallo, saboda mutane su gane wannan gumaka ba su da amfani. Da suna da amfani da ba su bari a musu haka ba. Wanne ne ake ji da shi? Hubal shine wane ne je turo shi. Ina su wane duk su lata da Uzza wannan ma gefe gefe can suke. Ina Isafu da yake kan wucen wajen dawafi ce to kuro shi da sanda. A tsaya ma a taro haka aka ɗora shi. Wancan ma je kifar da shi haka gaba ɗaya ƙasar kake masallacin nan ba komai sai dai Allah. Sai la ilaha illallah. Ai wannan ne da mai tun farko suka ce ba su yadda la ilaha illallah ba, ba abin da kake nufi sai gumakan nan. Wa'innan wale su suka dame ka, ce to babu su. Wujuhiha. Thumma amara biha Rasulullahi fa ukhrijat min al-masjidi. Annabi yasa bayan an yi fata-fata da waje, yasa aka kwashe fa uhriqat. Ba za ka aje shi ba, wai za ka yi tarihi da shi. Tarihin wa? Thumma dakhala sallallahu alaihi wasallam al-Ka'aba. Sannan annabi shiga cikin Ka'aba. Wa azala ma rusima ala judraniha min as-suwari. Duk wani hoton da aka zana a jiki, wasu mutane na cewa wai hoto sai mai hoto, sai mai inuwa, sai mai wane ne, wannan na zana a cikin Ka'aba shi kuma me yake da shi? An zana Annabi Ibrahim a jiki, kamar yadda malaman tarihi ke cewa yana riƙe da kibiyoyin nan na duba. Sai je kalla shi, Allah ina wa'annan mutane ne, dottijo ba haka yake ba. Ya ɗauko ruwa da hannunsa ya tsumba ya je bi ya goge masallacin da hannunsa, kamar yadda kakan nasa yi. Tahir bai ce bai tsaya kila ko da kayansa yana ci ku goge nan, kai ma goge can, maza maza ku ɗauko kaza, wancan ku sassaƙe shi liman. Ta ga nan wurin ya yi tudu, a sassaƙe nan. In misalin aiki ake, in wuri ya yi tudu sai dai ka ga annabi na kai na sassaƙewa. Allah bashin za ka yi kai maka zo a sassaƙe da kai. Da hannunsa ya sa ya ɗebo ruwa yana gogewa. Ba annabi bai koya mana girman kai ba. Yana da ‘ya'ya, ba a maganan dakaru, kowanne jira yake ta kai a wasu wuraren ɗin abin nan in yi toho ya wuce shi ake. Amma ga shi yana turewa da sanda yake ture ɗin, ai kaga shi aiki. Kada kai zaton kila ko alkibba ya sa yana haka da sanda. Cikin kayan faɗa yake. Ya shiga Makka yana sake da sulke, hatta kwalkwalin hular faɗansa bai ajiye ba. Haka ya shiga. Bayan shiga ne nesa ba ana ta kakkare shi da yawo ina kai in ka gan shi ka gudu. Sai dai ka gudu kai. Amma bai guje ma ba. To haka to duka wannan aka bari ko ya kowa ya je haɗu da abin nan komai bi su kwarkwace. In an gaggaba ganin alamar liman ɗin ne. Don haka nan aka ba shi umarni kamar yadda aka dahir bai ce haka yi a aikace. Li'anna hadha albayta ban karasa wancan ba azala rasma ala zane zanen da aka bango duk ya goge min as-suwari wa kullu dhalika amalan bi qawlihi wa tahhir baytiya lit-ta'ifina wal-'akifin wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Li'anna hadha al-bayt qiblatul muslimin, ita ce santa alƙiblar musulmai. Wa ilaihi hajjuhum wa umratuhum, can suke kai ziyara ta hajji da ta umra. Wa huwa multaqa qulubihim, mahaɗan zukatansu ne. Muna nan yanzu zukatan muna can Ka'aba. Yanzu in za mu yi sallah duk da muna zaunen nan kaga alƙibla kuke kallo. Muna zaune ɗin nan zukatan mu na can haka. Ana juya za mu yi sallah ce ta kuwa alƙibla. Har wai ka ji wasu na cewa shi bai ga hujja inda aka canza a yi du'a a kalli alƙibla ba, kawai na ka karɓa. Sai kai ne baka gani ba. Amma mu mun gani. Ka dubi adda'u wad dawa na Ibn al-Qayyim. Mu ba mu yi karatu ba, amma su Ibn al-Qayyim sun yi. Su sun ce, su sun rubuta, amma kai baka gani ba, ko kuma da ka gani bai maka ba.
Mu yayi mana. Saboda alƙiblan duk mai du'a ya kalli Ka'aba. Li'anna hadha albayta qiblatul muslimin wa ilayhi hajjuhum wa umratuhum wa huwa multaqa qulubihim wa abadanihim. Nan ne mahaɗan hajjikunansu. Ya'tuna ilayhi min kulli fajjin amiq. Fayajibu an yakuna masdar tauhidi, dole nan ya zama asalin tushen tauhidi wa man ba'al aqidati sahiha ala marri zamani, dole shine tushe, nan ne alƙiblan wurin kallo. Wa ta'aqubil ajyal. Wa yajibu an yub'ada anhu kulla man arada an yubdhira fi ardihi budhra shirk. Dole ne a kawar da duk wanda ya zo zai dasa kututun shirka a wurin. Tun kafin ya tafi, maimakon a duba ba ya da ciwo kaza, ba ya da kaza, ai ya kamata a duba ma ba mushriki ne bai ce ko. Wanda an san shi da shirka ce ka tuba daga kaza ne? Aw yumarisa hawlahu iqamatal bid'i, ko je zai wata bid'a a wurin wal khurafat. Hatta yazilla masdaran, har ya ci gaba da zama tushe safiyan li ikhlasin lillahi bit tauhid wa ifradihi bil ibada wa ihya'i sunnati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Da yin kira zuwa ga haka. Qad amara Allah bi ada'il Hajj wal umra khalisina lahu. An yi umarnin a ba da ayyukan hajji ana mai keɓe Allah da wannan hajji. In kai niyan zuwa can ba ka da buri komai sai neman yadda Allah. Aw atimul Hajj wal umra lillah ikhlas lillah. Mimma yadullu ala anna kulla hajjin wa umra. Wannan na nuna mana duk wani hajji, duk wani umra, la yatawaffaru fihi ma tauhidal ibada, da mutum bai cika tauhidin bautatawa Allah ba, ya kama hanya ya tafi bai sani ba, falaisa bimaqbulina, hajjinsa ba karɓaɓɓe ne ba inda Allah. Ibadallahi a gurguje. Wa min mazahiri tauhidil ibadat, daga cikin siffofin ainihin tauhidin bautan Allah fil hajji, raf'ul aswati, daga murya ba'da al-ihrami bit talbiyati lillah wa nafai shirki anhu. Tun daga kalmomin da suke faɗi, kalmomin masu abin da mutum in kai niyya zaka ce tauhidi kake faɗi, kaɗai ta Allah kake faɗi, ka je kana faɗi da baki kuma aikinka ya saba. Wa ilani ifradihi, da bayyana kaɗaituwansa bil hamdi, godiya ta tabbata ga Allah shi kadai. Ni'imomin nan duka naka ne Allah, ba mu da komai, duk komai naka ne, rububiyya. Mulki naka ne Allah, rububiyya. Wanda da ce labbaik Allahumma labbaik, kaga uluhiyya ne. Allah ya yi kira, ni na amsa. Lokacin da kake cewa labbaik ɗin, ka ɗauka Allah na jinka, as-sami'u ne shi, al-basiru yana ganin ka. Labbaik Allahumma, labbaik Allahumma. Ka duba kamar Allah na kallon ka. In wannan ya gagara, ka ɗauka ba kai ba za ka iya kaddara kana ganin Allah ba, to ka ɗauka yana kallon ka. Yadda ka san a ce Allah ya sa maka kyamara. Za ka je aikin hajji, eh to bari in sa kyamara in gani. Aikin hajji za ka koya yawan banza za ka. Tun daga yayin da ka tashi daga nan tasha aka sa maka kyamara. Tunda mutane sun fi imani da kyamara. Wanda lamarin Allah ya wuce kyamara. Amma al-mutabadaru kyamara. Kana zaune a gida kake kallon shagonka. Duk da suna burkuta ta, amma suka burkuta ta ma za ka gane. Kana zaune a gida za ka kama ɓarawo. Kana zaune a gida shikenan, kamar yadda wani ke ba mu labari. Suna zaune a su suna shagon, baban su na gida, suna cewa ne gafawa da ya ɗauki kaya kaza. Ku duba lungo kaza. Suka koma suka tsaya, sai gashi ko zai kwashi kayan. Wane ya za ka yi haka? Ya fashe da kuka, sai shaiɗan ne. Wallahi shaiɗan ne. Ya tuba daga yau. Aka ƙyale shi, baban ce ku ƙyale shi. Sai ya ƙara. Nan kawai abin da nake duba, to yaya kallon da Allah yake mana?
Tun da ka tashi zaka je kana labbaik Allahumma labbaik, sata ka je niyyar hajji. Kana labbaik Allahumma labbaik, zina kika je zuwa. Saurayin ke biya bai ku je can kun sharhola ku da hujja. Allah na kallon ku, yana jin ku. Tun farko kaga tauhidin rububiyya. Uluhiyya ne ma wannan kai, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Wannan amsawa, wannan ibada nake ban haɗa ka da kowa. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulku laka. Rububiyya. Kaga kenan aikin haji tun farkonsa tauhidi ne. Daga inda kai niyya da wannan zaka fara, ga nafila kayi ko ga sallah farilla kayi, daga nan ka shiga cikin wata ibada kaman ka shiga sallah ce, ba za ka gama ba sai inda kai dawaful ifada ka ce assalamu alaikum. Duk sauran abubuwan nan da kake cikin ibada haji kake. Yuraddidu hal hujjaju baina kulli fatara wa ukhra. Idan kai ka gaji kai shiru, can wani lokaci ka sake yi. Hatta yashra'u fi tahalluli, har su fara warware aikin hajjin tukuna min al-ihram. Wannan kenan, ko da babu wani abu ka duba dai tun daga abin da aka gurguje assasa masallacin kansa. Ga kuma yaya da mai aka fara aikin hajji da tauhidi. Dai kaga yanzu kaman ka ce kai ko in sake hajji na ne. Wancan ɗin Allah ya karɓa, amma zan ƙara wani. Saboda ina son in je in yi irin wannan hajji, in yi hajjin mabaru. Wanda ake cewa nan ban da wani sakamako har na yi shi ya karɓi aljanna ne. Ina son in yi irin wannan hajjin tun da ina da dama. Daga cikin dai siffofin wannan tauhidul ibadati, tauhidin ibada fil hajji. Anna a'azama zikiri, zikirin da ifi dukkan zikiri wanda ake faɗi a Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wani du'a'i da za ka yi a Arfa wannan shine gaba. Kai duk wanda za ka yi, amma du'a'in da yafi dukkan du'a'i a Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba malamai suka faɗi ba, annabi ya faɗi. Gashi nan gaban mu. Yadda kaman yadda annabi yake cewa a ainihin khairu du'a'i du'a'u Arfa. Fiyayyen du'a'i du'a'in Arfa. Masha Allah. To du'a'i a rufe yake, wanne ne? Duka kowanne du'a'i ma? Sai ji a'a. Ni dai in ji annabi, wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Fiyayyen abun da annabi ya faɗi da annabawan da suka gabace shi kafin shi, ya ce shi da la ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ba ta fassara saboda yawanta. Babu wani abin bauta, babu wani abin bautatawa da gaske. Duk duniya babu wasu masu bautatawa Allah da gaske illallah. Sai bautan Allah shine kaɗai gaskiya. Sai masu bautan Allah su ne kaɗai suke ibada ta gaskiya. Al'umman su haka za su haɗu su tafi tare. Wahdahu yake la sharika lahu, ta'kidatu ne. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daga cikin wannan akwai falalolin wannan du'a, sai dai gaskiya ban zo da su ba, saboda ba maganan ne, ba maganan falalarta ne ba. An ce duk wanda ya kafa 100 da daddare, Allah ya tare masa musifan wannan daren har gari ya waye. Mutumin duk da ya kafa 100 da safe, Allah ya tare masa masifan daga hudowar ranar zuwa ta faɗi. To sai ga mutum ya je ya kama wani wannan a nan ba aikin hajji ba ma ba tukuna. Wanda ya karanta shi ya yi daidai da wanda ya yanta bawa kaza zuriyar annabi. Yanta duk kowa na da daraja, ai ba irin zuriyar annabi. Haka na aka dinga jero falalolin suka karanta littafin nan karmi la ilaha illallah, za ga inda suka fassara falalan la ilaha illallah. Ka tsaya ka karanta shi irin karatun ganewa, karatun da zaka aiki da shi. To sannan gashi nan kuma Arfa. Annabi na cewa ainihin fiyayyen abun da ya faɗi du'a'in Arfa, fiyayyen du'a'in Arfa, kuma shine fiyayyen abun da ya faɗi.
Annabawan kafinsa duk suka yi ta faɗi. Shine wannan salati, shine wannan tasbihi za a ci ko? Fa hadha ilanu fi hadha al-mujtama'i. Anan kaga sanarwa ne a irin wannan taro al-azim fi hadha al-yawm al-mubarak li tauhid al-ibadati. Bin nutuqi bi hadhihi al-kalima, furta kalman, tikraruha li ajali an yastash'ira al-hajj, saboda Alhaji ya faɗaka da madalulaha. Ka tsaya ka san ma'ananta, ba furta ta ba kaɗai, ma'anan saƙon da ke ciki. Ka samu ɗalibi ko malamin addini, ka ɗauki kalman ya fassara maka la ilaha illallah. Tana da sharuɗa, tana da rukunai, tana da abin da mutum yake nema aikata. Abu uku ne akan wannan kalma. Na farko rukunanta, na biyu sharuɗanta, ƙaranci guda bakwai, na uku me take neman ka da shi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ana bukatan sa da abubuwa, ana bukatan dan ta samu cika. In ka cika sharuɗan shikenan, ka cika rukunan sun samu, ka cika sharuɗan a aikace sun samu, to aikin da ake neman ka da shi yanzu shine zaka tashi kuma ka fafata zuwa mutuwa. Wata kararuha li ajali an yastashira alhaju madalulaha wa ya'mala bi muqtadaha. Kun gan shi, an ce muqtada abun da take nema, kalmar tana neman mutum da abubuwa. Fa yu'addi a amala hajjihi, ya bayar da ayyukan hajjinsa khalisatan lillahi azza wa jalla min jami'i shawa'ibi shirki wa min mazahiri tauhidil ibada, daga siffofin ayyukan ibada. Tunda wannan aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci, kamar sallah yake ko daidai yake da sallah da kalmar shahada, dole ne ya samu bayanai da yawa. Kuma a taƙaice taƙaice in ka je littattafai can zaka ga bayanan. Ainihin anna Allah amara bit tawafi bil bi baitihi, Allah ya umarni a kewaye ɗakinsa shi kaɗai, banda ɗakin da ka gina, ko ɗakin da ƙabilar ka suka taru suka gina, ko ɗakin da ɗariƙan ku ta taru ta gina. Yau akwai ɗakuna da ake ɗawafinsu a duniya la tu'addu wa la tuhsa. Har littafi ake cewa aka rubuta fa, kitabu manasiki hajjil qubur. An rubuta ga irin yadda za ka yi in ka zo wurin, ga kayan da za ka sa, ga yadda za ka shiga wurin. An yi wasu kaburburan ma yadda ka ga Ka'aba haka ka yi su. Za ka je ga falalan, ga abun da za ka ka kewaya sau bakwai, a can kabarin za ka kalla kai sallah. To kuma Allah ya ce duk duniya ba ɗakin da za a kewaya sai ɗakin sa kaɗai. Shi ya keɓe shi da haka. Yadda ban ke kewaya, mala'iku na kewaya shi. Faqala wal yufu nuzurahum wal yattawafu bil baitil atiq. Mimma yadullu ala anna tawafa khassun bi hadha al bait. Tawafi ya tsaya ga wannan ɗakin da kaɗai. Fala yajuzu tawafu bi baitin, bai halattan kewaye wani ɗaki gairihi ala wajhil ardi, duk ɗakunan da ke duniyan nan. La bil adrihati, ba a kewaye kaburbura, wala bil ashjari, ko wasu itatuwa, a hajaru, wasu duwatsu. Wa min huna ya'lamu al-hajju anna kulla tawafin bi ghairi al-bayt, duk tawafin da aka yi in dai ba ɗakin Allah ba, fa huwa batil wa laysa ibadatun lillah azza wa jalla, wa innama huwa ibadatun liman shara'ahu, bauta ce ga wanda ya tsara shi, wa amara bihi min shayatinil insi wal jinni, a'adana Allah wa ajarana. To haka nan dai ayoyi akan wannan tauhidi a wajen aikin hajji na da yawa. Allah ta'ala ka taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. أوجب على عباده حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه وما بدلوا تبديلا، وسلم تسليما كثيرا.
Wa min madahiri tauhid al-ibadati fi at-tawafi bil bait al-atiq anna at-tawafa anna at-ta'ifa hina yastalimu ar-rukn al-yamani wal hajar al-aswad yukabbiru Allah mu'taqidan annahu yastalimuha li'annahuma min sha'airillah, fahuwa yastalimuhuma ta'atan lillah wa iqtida'an bi rasulillah. ولهذا قال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه حينما استلم الحجر وقبله: والله إني أعلم أنك حجرا لا تنفع ولا تضر، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. ومن هنا يعلم المسلم أنه لا يجوز التمسح بشيء من الأبنية والأحجار إلا بالركن اليماني والحجر الأسود، لأنهما من شعائر الله، فلا يتمسح بالأضرحة ولا بغيرها لأنه مخالف لشرع الله، ولأنها ليست من شعائر الله. ومن مظاهر توحيد العبادة في الحج أن الحاج حينما يفرغ من الطواف ويصلي الركنين وركعتين فإنه يقرأ في الأولى بعد الفاتحة عن صفات النقص، وبذلك يعرف العبد ربه ويخلص له العبادة ويتبرأ من عبادة ما سواه من خلال هذه الدرس العملي العظيم. A gurguje bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙonsa ya daɗa wa annabi daraja da sahabbansa gabaki ɗaya, ‘yan uwa, daga cikin ci gaba ne da baya daga cikin waɗannan siffofi na kaɗaita Allah a ɗawafi ko a aikin hajji gaba ɗaya. Bil baitil atiq anna ta'ifa, mai ɗawafi in yaje ainihin kewaye ɗakin Allah, hina yastalimu rukun al-yamani wal hajar al-aswad, ana sumbantan ko ana shafa kwanan dama ɗin nan da kwanan gabas maso kudu inda hajar al-aswad yake, wannan kwana guda biyu in mutum ya shafa su zai yi kabbara. Yukabbirullaha mu'taqidan, yana mai kuduri ba gini yake bauta ba, ba wannan dutsen yake bauta ba. Annahu yastalimu huwa zai sumbace su ne li annahuma min sha'airillah, saboda wurare ne na bautan Allah. Tunda yadda annabi ya ce haka za ka yi, kawai na ga annabi ya kaza ni ma na yi, abin da ake ba annabi ni ma ba ni. Fa huwa yastalimuha, zai sumbace su ta'atan lillahi wa iqtida'an bi rasulillahi, ba akan su wani abu ne ba. ولهذا قال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، سركي مؤمنين سركي خليفة نبي، hina mastalama alhajara, da ya sumbaci dutsen nan, wa qabbalahu, ya ce wallahi inni la a'lamu annaka hajar, wallahi na san kai dutse ne, la tadur wala tanfa, ba ka cutar da ni in ban yi ba, ba ka amfanar da ni in na yi, Allah ke amfanarwa. Walaula anni ra'aytu rasulullah, in banda ba dan na ga annabi na sumbanta ka ba, ni da ban sumbance ka ba. Saboda haka nan dutsen ba shine wani abu ba. Ina jin Isa wata rana annabi a wani darasi da ya ga mutane ana kokowa akan Hajarul Aswad, sai ce kun ga Hajarul Aswad, kun ga wannan ɗakin, to mumini ya fi shi a wurin Allah. Kaga yadda ake kokowan kaman a cicciɓe shi sama, to mumini ya fi shi. Da kashe mumini kwandar rusa wannan, in dai mumini mai sunan mumini. To saboda haka nan ba hajaru ɗin ne ke badawa ba, ba ɗakin ke badawa ba, a wurin za ka girmama Allah tunda Allah ne ya ce to abun da ka sani Allah na yi, ina neman ka biya min buƙata. Ba dutsen zai biya maka buƙata ba, ba ɗakin zai biya maka buƙata ba, Allah ne mai biyan buƙata. Duk yayin da don in ka je sai ka mutane kamar sun raja komai na nan wurin ɗin. Wani isa darduma sai zai ajiye dinga sallah kai sai mai wa isa ka. Wani isa mai ce aka ce ka taɓa ka sumbanta sai ka tsaya iya nan. Kila ma an sumbatan ta gagara, taɓawan ta gagara. Allah ka gani ba zan iya zuwa wurin can ba. Ka tsaya santa ka ce Allahu Akbar. Ka miƙa hannunka sama sannan ka Ka sa a bakin ka ma ka sumbanta. Hajar wannan ma in ya gagara taɓuwa duka ba su. Allah ya gani yakka. Don haka dutsen ba shi ke yin abu ba, ɗakin ba shi ke yin abu ba, mai yin abun Allah ne. Ka cika umarni. Kamar yadda sarkin mu'mina ya ce. Nam. Da aka ce? Eh, mu'taqidan ba yastalimuhuma li'annahuma min sha'airillahi. Yastalimuha ma zai iya ɗauka. Eh. Eh? Yawa yastalimuhuma. Zai ba da su duka. Tun daga ga su hu ha ma ya fi suna da yawa. Yawa sai yawa haka. Don mutum kai ɗauka dutsen nan ne ke yi, menene ke ba dutsen ke yi ba. Kai ne tsakaninka da Allah da zuciyarka. Wa min huna ya'lamu al-muslim, nan ne musulmi yakan san annahu la yajuzu tamassuhu bi shay'in, bai halattan taba wani abu min al-abaniyati na wani gini. Ko a can wancan wani zaka duk inda ya ga wani farin ƙarfe ya taba shi. Dakin ta nan ya taba ya goga ta can, wani ya sa bayansa a jiki, wani sai duk kai kasa kanka. Annabi bai saka ba. In ka je kai wuri biyu aka ce kawai, nan inda annabi ya tsaya nan zaka tsaya. Wal ahjar ko wani dutse illa birrukuni yamani wal hajar al aswad, su ne dai aka ce ana tabawa. Li'annahuma min sha'airillah. Fala yatamassahu bil adrihati, mutum ba zai je yana shafa kabari yana neman albarkan kabarin ba. Kun ga dai yadda aka yi da kaburburan da masu kaburburan, hotunan kaburburan a baya. Wala bi ghairiha li'annahu mukhalifun li shar'illah, saboda ya saba tsarin Allah. Wa li'annaha ainihin laysat min sha'airillah. Wala wa min daga cikin na kusa da ƙarshe ko na ƙarshe ma a nan, amma sauran ayyukan da yawa. Wa min mazahiri tauhidil ibadati fil hajji anna al hajja hina ma yafrugu min at-tawaf. Wanda ke nuna maka lalle aikin hajji ƙashin bayan aikin hajji tauhidi. Don in ka je wurin nan baka san Allah ba, kuma gashi kana musulmi, gararan baka kaje. Tun farkon ɗakin da tauhidi aka bashi, aka fara aikin hajji da tauhidi. Cikin aikin hajji gab tauhidi ne. In ka zo ƙarshen ɗawafi, tunda har yanzu ba mu je Safa ba mu je mu tauhidin da ke ciki muke cirewa. Tauhidin da ke ciki. In kai ka gama, inda zai nuna maka lalle wurin nan Allah aka je bauta, to in ka tashi za ka yi sallar nafila. In ka gama ɗawafi za ka yi sallah raka'a biyu. Mutum zai karanta bayan Fatiha qul ya ayyuhal kafirun. A bayan raka'a na biyu mutum ya gama zai karanta suratul ikhlas. Me hikiman da annabi ya ce in kai ɗawafi ka gama ɗawafi kafin ka fita zuwa Safa za ka yi nafila raka'a biyu. Raka'a farko ka karanta kuliya, raka'a na biyu ka karanta ikhlas. Lima tashtamilu alaihi min hatani suratani, saboda abun da surori na suka tattaro shi ainihi min tauhidin rububiyya wa tauhidin uluhiyya. Ka sake jaddadawa Allah kana nan fa a matsayin da kake ciki. Tunda me duk ayyukan jaddada alƙawari ne, kana jaddadawa Allah ina fannan na riga na yi ma alƙawari la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, to ina tabbatar maka da haka. Ka karanto ainihin qul ya ayyuhal kafirun, wanda tana nuna bara'a daga duk kafirci, daga duk wani kafiri. Qul huwa tana nuna cikar Allah, ba shi da ƙasa a gare shi. Gashi nan fa fi suratul ula al bara'a min dinil mushrikin. Ai kaga tun farko yasa aka sanar ma daga bana ba shirka, ba a kaiwa ɗaki zirar, ba a kaza. Kaga inda ana haɗawa sai ce to ayi sulhu a haɗa, ko mushrikai ko ware naku, ko daga awa kaza zuwa naku, daga awa kaza ɗakin na duniya ne, ba na duniya ba ne ba, ɗakin na Allah ne, ba ɗakin duniya ne ba. Ko wannan ya sake tabbatarwa mutane ba yadda za a yi wani taro, wannan ya miƙe ce qul huwallahu ahad, wancan ya miƙe ce ya ɗan Allah, ya za a haɗa wannan wuri guda ɗaya? Ha, ku dai nemo addini, amma wannan ba na musulunci ba ne ba. Irin yadda aka dinga artabu, ka ɗauko tarihi yadda aka dinga artabu, aka ce shi annabi bai da laifi.
Babu wani abu gare shi, meye matsalarsa ne? Idan dukiya ne, akwai dukiya. Za a tara masa dukiya ya zama ya fi kowa kuɗi. In mulki ne, shi fi kowa sauƙi, za su yi masa mubaya, su nemi duniya ta yi masa mubaya. Yace duk ba mulki ba ne ba, duk ba kuɗi ne ba. Shi la ilaha illallah. Manya suka ce baka shirya ba wallahi. Wannan abu akwai abin da ke nufi da shi. Mu yadda ba. Kowa ya tashi a watsa kawai. Yace to a watsa. Akan haka sai da babban sa ya kira shi ya ce ka gani ka kawo abubuwa, ina goyon bayan ka, amma yanzu ka ɗebo min abin da ba zan iya ba. Laraba na za su yaƙe mu gaba ɗaya. Ba zan iya faɗa da su ba. Sun fi ƙarfi na yanzu. Sai ya fashe da kuka. Yace ka san Allah babba, inda za a ɗora rana a dama na, wata a haguna, ana min azabar da su, wallahi ban bari, ban fasa ba. Sai dai ko in mutu, amma wannan lamarin shi zai nasara. Saboda ba yadda za mu yi mu haɗe. Mun yadda ka yi naka, mu yi namu. Shikenan, wannan ne yi maka shi za ka yi, amma fa mun gana mu, ko ba za ka ƙara mana wani abu a ciki ba, ko ba za ka shiga mana ba. In kana so ka shigo ciki ka biyo mu, ka bi ta ƙofa, ka yadda la ilaha illallah tuku Muhammadur Rasulullah. In Allah sa ka san ma'ananta, ba wani wahala, zo mu tafi, tunda ka riga ka yadda komai. Addini ɗaya ne. Wa fi surati thaniya, a sura ta biyu, ifradullahi bi sifatil kamal. Kadaita Allah da siffofinsa na kamala. Don Allah muttasifun bi kulli kamal wa munazzahun an kulli naqas. Wa tanzihuhu, da tsarkake Allah an sifatin naqas. Wa bidhalika ya'rifu al-abdu, da wannan bawa zai san ubangijinsa, wa yukhlisu lahu al-ibada. To kaga tun daga nafila, in kai aikin hajji ka gama duka aikace aikace na, sai ka sake jaddada wa Allah mubayawa. Ka jaddada masa kalmar shahada, ka jaddada masa maganan da ke cikin wannan sura, qul ya ayyuhal kafiru. Ka jaddada masa har yanzu Allah ba shi da abokin tarayya gare shi, qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Ka sake jaddadawa, sannan alabashi kai tahiyya, ka sallame. Sauran lokaci ba zai babu mu dora har mu kai zuwa ga dawafi ba, tauhidin da ke ciki. Wannan ɗaukowa da yan kurkur tun daga harama muka ɗauko tauhidin da ke ciki. Dan kai ba harama ba, tun ɗaki kafa ɗakin. Saboda haka nan wa bidhalika ya'rifu al-abdu rabbahu wa yukhlisu lahu al-ibadata wa yatabarra'u min ibadati ma siwahu min khilali hadha ad-darsi al-amali al-azim. Allahumma inna nas'aluka imanan sadiqan wa amalan salihan mutaqabbalan. Allahumma haqqiq imanana